Assalamu alaikum ya 'yan uwa da abokan arziki. Kuna sauraron wannan labari kai tsaye daga wannan gidan TV mai albarka, Arewa Gimbiya Arewa TV. Idan wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma bidiyon ya burge ka, ka danna liking. Da farko ga takaitattun labaran duniya, mai karantowa Nazifi Bello. Da farko ga kanunsu. Ba sauran sulhu tsakaninmu da 'yan bindiga sai kisa, in ji Matawalle. Gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, Bello Matawalle, ya ce 'yan bindiga sun yi watsi da damar da suka samu ta sulhu a baya. Yanzu tsakanin gwamnati da su sai aikawa lahira. Cikin wani bidiyo da ke ta yawo a kafafen sada zumunta, an ga gwamna Matawalle yana jawabi a wani masallaci bayan idar da sallah, inda ya yi wa al'umma bayani kan halin da jihar take ciki. Matawalle ya ce, gaskiyar magana suna shan wuta sosai. Ko jiya an turo kwamiti babba a same ni cewa in tsagaita don Allah, in saki a riƙa samun abinci. Na ce wallahi ban saki ba. Duk wani abu da Allah ya ce mu yi mun yi, saboda haka mun yi iyakar iyawanmu. Yanzu abin
da 'yan jaridun Iran ke cewa akan harin 9/11.
muke yi shine mu sada su da Ubangijinsu su amsa tambayoyinsa.
Harin 9/11 da aka kai a Amurka ya mamaye kanun labaran jaridun Iran a ranar Asabar da ake cika shekara 20 da kai harin. Jaridar Bitan Imruz mai ra'ayin riƙau ta yi zanen tagwayen benen da aka kai harin kamar ƙafar wando da tutar Amurka da kuma hula da aka yi wa ado da taurari tana faɗuwa ƙasa, ɗauke da kuma kanun labaran cewa harin 9/11 farkon faɗuwar Amurka. Jaridar Odds ta bayyana shakku kan ko Shugaban Joe Biden ya saki bayanan da ke tabbatar da gaskiyar harin 9/11. A wani sharhi da ta yi mai taken harin 9/11 ƙarshen ƙaryar shekara 20. Jaridar Atef Yazid mai da'awar sauyi ta wallafa hira ne da Ali Bagadali, malamin jami'a kuma mai sharhi kan siyasar duniya, wanda ya ce ba zai taɓa yiwuwa a kai hari a cibiyar kasuwanci a Amurka ba tare da haɗin bakin Amurka ba. Jaridar ta ambato kalaman Naomi Chomsky tana cewa yaƙin Amurka yaƙi ne na tarwatsa duniya, tare da bayyana dawowar Taliban bayan shekara 20. Mata a Afghanistan sun nuna goyon bayansu ga mulkin Taliban. Wasu mata 'yan Afghanistan sanye da niƙafi sun zauna a sahun gaba a aji a wata jami'a a Kabul ranar Asabar don nuna goyon bayansu ga dokokin Taliban masu tsauri kan raba mata da maza a wurin karatu. Kusan mata 300 rufe ruf tun daga sama har ƙasa kamar sabuwar dokar sanya tufafi ta tanada, sun ɗaga tutocin Taliban a lokacin da wasu ke jawabin nuna ƙin jinin Yamma.
tare da nuna goyon bayansu ga dokokin Musulunci. Wasu daga cikinsu sun sa shuɗin burƙa mai ɗan raga-raga a wurin idanunsu, mai ɗan raga-raga a wurin idanu, amma mafi yawansu sun sa niƙabi ne mai rufe duka fuska banda ido. Da yawa daga cikinsu kuma sun sa farar safar hannu da na ƙafa.